Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Rauda sai ta kasa nutsuwa, hankalinta ta ji ya tashi ganin yadda yake nuna ta da yatsa. Fuskar sa duk ta canja. Hakan ya tabbatar mata da cewa ba ƙaramin abu ya ci a ransa ba, tun da gashi ya bayyana har ya kasa boyewa, kuma laifinta ne. Rauda ta ce, "To yanzu ya zan yi? Ni ban san hakan za ta faru ba, da ban buɗe ƙofar ba. Sannan kuma ban san zai ji haushi haka ba. Ki je ki bashi haƙuri tunda ke kika yi masa laifi, ko matarsa ce ke. Zunubi kika aikata babba, barin wani namijin da ba muharramin ki ba ya taɓa ki kuma a gaban mijinki. Ki je ki nemi ya yafe miki, fushinsa a gare ki illa ne babba." Abinda zuciyarta take faɗa mata kenan, ta kuma gamsu da hakan. Miƙewa ta yi da niyyar zuwa, sai kuma ta ce, "To idan na je na ce masa me?" Dafe kai ta yi, rashin sanin mafita. Nufar ɗakin ta yi bayan ta samo dabarar da za ta yi amfani da ita. Zuciyarta na bugawa kamar za ta fito daga cikin ƙirjinta. A hankali take tafiya har ta je ƙofar ɗakin nasa, tana tunanin ta yanda za ta shiga, idan ma ta shiga to me za ta ce masa. A haka ta yi bismillah ta tura ƙofar ɗakin da sallama a bakinta. Ta hango shi tsaye a jikin taga yana kallon motocin da suke wucewa, yana sauke ajiyar zuciya. Da alama har lokacin bai huce ba. Takowa take a nutse har ta zo kusa da shi, ta kalle shi, shi kuma ba ita yake kallo ba, tagar yake kalla. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba, ban san zai taɓa ni ba, da ba zan buɗe ƙofar ba ma." Kamar jira yake yi ta yi magana, ya sake fusata cikin maganarsa da bata fita sosai ya ce, "Okay, buɗe ƙofar da kika yi kina tunanin kin yi daidai? I think tun a asibiti na ce miki bana son wannan shirman da kuke yi da shi ko?" Ta ji tsoro sosai ranar farko da ta ji doguwar magana a bakinsa, kuma tana fita da ƙarfi ba kamar yadda ya saba yin magana ba. "I'm sorry," abin da farta kenan kamar za ta yi kuka tana kallon sa. Ya ɗauke ido daga kanta yana kallon tagar, iska na kaɗa shi, yana ji kamar ya dira mota ta bige shi kowa ma ya huta. Baya son ya ga wani ya raba abin da yake so ko kaɗan, balle a ce mace, macen ma matarsa, har wani banza zai riƙe mata kumatu a gabansa, ko matar bata hana faruwar hakan ba, balle ta ɗauki mataki. Ganin yayi shiru amma da alama bai huce ba, sai ta ce, "Bai san yana da aure ba, beside bai san ni matarka bace, ɗauka yake ni sister ɗinka ce shi yasa. Ke kuma ba za ki iya faɗa masa ba ko? Saboda kina jin kunyar ki faɗa masa ni ɗin mijinki ne ko?" Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba, har lokacin kallon tagar yake yi. Rauda ta ce, "Kai ne baka ba da damar hakan ba, saboda baka nuna musu ni matarka bace, kace musu ni sister ɗinka ce. Waccan likitan ma a gaban ka take ce min sister ɗinka, amma baka taɓa cewa da ita ni matarka bace. Me yasa ni zan faɗa musu? Idan na faɗa ƙaryata na za su yi, tunda ban dace da zama hakan ba, shi yasa kai ma baka nuna musu ni ɗin ba, saboda kar ka ji kunya ko?" Banza yayi mata, bai kalli inda take ba, balle ya amsa. Tagarsa kawai yake ci gaba da kalla. Ganin haka yasa ta ce, "Ina tsaye a nan, dole ka faɗa min cewa akwai dalilin da yasa ka aure ni, amma ba dan kana so na kamar yadda kace ba. Ni na san akwai abin da kake nufi da ni, amma ba wai kana so na ba ne. Ban ga wani alama da zai tabbatar min da kana so na ba. Ka yi amfani da fawon da kake da shi ka ɗauko ni daga gidanmu ka ajiye ni a nan, kana ƙin yi min magana. Har yaushe kake tunanin zan ɗauka kana kishin wani dan ya taɓa ni, for God's sake?" Ta faɗa cike da confidence, babu tsoro a tare da ita, duk da gabanta yana faɗuwa. Kallonta yayi ya cije bakinsa ya girgiza kai kafin ya nuna mata ƙofa ya ce, "Get out." Murmushi Rauda ta yi ta ce, "Zan fita, amma ka daina pretending kamar kana kishi a kaina. Na san target ɗinka, ka kawo ni ne kawai don ka wulaƙanta ni, amma ba don soyayya ba." Tana gama faɗin hakan ta fita ta ƙyale shi kamar bai ji me ta ce ba. Sai bayan ta kulle ƙofar ne zuciyarsa take ingiza shi akan ya faɗa ƙasa kawai mota ta take shi ya mutu, tunda har za ta iya tsayawa a gabansa ta faɗa masa haka duk da tarin san da yake yi mata. Zantuttukanta ne suke ta yi masa amsa kowa a kunnensa. Ya toshe kunnen nasa ya bar jikin window, ya dawo ya zauna a gefen gado idanuwansa a rufe. Shi kansa yana jin haushin rashin maganar da baya yi mata, amma ya zai yi, halittarsa ce haka, baya iya magana kamar yadda mutane suke yi. Yana son ta ya sani, yana kuma son kasancewa da ita a koda yaushe, amma baya iya furta mata hakan. Ko yaushe bakinsa nauyi yake yi, ga kuma jinin sarauta da yake yawo a jikinsa. Abin sai ya zama biyu, ga halitta ga kuma gadon sarauta, komai sai ya ƙara tunzura shi. Ba mayafi ta je ta buɗe wani ƙofa, ta yi masa dariya har yana riƙe kumatunta. Maimakon ta baka haƙuri da kalamai masu daɗi a matsayinta na matarka, sai ta taso tana maka rashin kunya, ta ma raina maka hankali don kawai ta ga kana son ta ne, shi yasa ta farta abin da ta faɗa. Amma ba don so ba, da ita idan aka ce ta yi ai ba.
Ba za ta yi ba. Zuciyarsa ta faɗa masa, ya koma da baya ya kwanta yana sauke numfashi. Haushinta da na Khalifa yana sake ninkuwa a zuciyarsa, musamman ma ita. A fusace ita ma ta koma ɗakin da take, har kafar ta na yi mata zafi saboda takun da take yi da ƙarfi, har ta manta ma tana da ciwo. Ta zauna a kan gado tana huci ita kaɗai. Ita a dole an yi mata laifi, an taɓa mutum a haka ba zai yi mata magana ba, amma ya dinga nuna iko dan kawai ya ɗauko ni da kuɗi. In ban da ma halin baba na son kuɗi, ai da bai isa ya yi mata hakan ba. Kuɗinsa ko kyau ko mulkinsa duka ba sa gabanta, kulawa kawai take buƙata a gidan aure, ba wai wannan ba. Dan kawai ya san ta yanda ya ɗauko ni shi yasa zai dinga yi min abin da ya ga dama. To wallahi bai isa ba, daidai nake da shi. Na daina yi masa uzuri, zan nuna masa asalin wacece Rauda. Yanda take bayani ita kaɗai sai ka ɗauka ita da wani take jawabin, sai masifa take yi, wai ita a lallai ba a kyauta mata ba. Tsaki ta ja ta jawo wayarta ta ɗauka, ta shiga WhatsApp, ta buɗe novel tana karantawa ko zai ɗebe mata kewa. Tana karatun tana tunani, in abin ya bata haushi sai ta ja tsaki. A haka har aka yi sallar asuba bata farga ba, sai kira ta gani ta wayarta, ta ajiye da sauri ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta tayar da sallah kafin ta yi asuba. Tana idar da asuba bacci ya ɗauke ta mai nauyi. Bata tashi zaune ba sai azhar. Tana miƙewa zaune, abin da ya faru jiya ne ya faɗo mata, sai kuma jikinta yayi sanyi. Tunawa da ta yi laifinta ne fa ba nasa ba, tunda a gabansa wani ya taɓa ta, ko da baya kishinta baya son ta, tunda akwai aure dole zai ji babu daɗi. A haka ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta fito, ta ɗauki riga da wando na Pakistan cikin wanda yaya Ummi ta siya mata, ta saka, ta ɗaura ɗan kwalin a kanta. Kayan sun yi bala'in yi mata kyau. Gyara gadon da ta tashi ta yi, ta haɗe komai waje ɗaya. Tana niyyar fita ta ji wayar ta yi ƙara, sai kuma ta katse. Ƙarasawa ta yi ta ga namban yaya Ummi ce ta yi mata flashing. Ta zauna a gefen gado ta kira ta, amma bata ɗauka ba, sai kawai ta kira Umma. Sun sha hira sosai, Umma tana ta yi mata faɗa akan zama da mijinta da yadda yanayinsa yake na rashin magana. Ta yi mata nasiha kamar kullum kafin suka yi sallama. Ajiye wayar ta yi, ta taso ta fito falo, gabanta na faɗuwa matuƙa. Baya falon sai dai an gyara shi tsaf, sai kamshin air freshener yake yi. Ga kamshin turarensa da ya haɗe da na ɗakin, ga sanyin AC wanda ya haɗu da kamshin sai yake ba da kalar kamshi mai sanyi daban. Mamaki take yi, wane ne ya gyara ɗaki da falo haka? Ita dai ta san ba shi ba ne, amma ko yaushe sai ta ga wajen tsaf kamar ba a zama a cikinsa. Kan tebul ta kalla ta ga abincin ta gashi nan, sai ta kalli ɗakin da yake ta ga ƙofar a kulle. Ta zauna ta fara cin abincin da yake a wajen. Ta ci sosai, tana rufe bol ɗin ya shigo falon, hannunsa zube a aljihu cikin riga da wando yan kanti wanda suka yi masa bala'in kyau. Kansa da hular sanyi kalar rigar. Ta lura baya son sanyi sosai. Gabanta ne ya faɗi, ta ɗauke ido daga kansa ya ƙaraso inda take. Bai yi magana ba, ta ga ya ɗauki wata leda ya ɓallo magani ya miƙa mata. Hannu ta miƙa ta karɓa, ya kalli ruwan da ta sha ta rage, sai ita ma ta kalla ta ɗauka. Ya juya zai bar wurin amma bata sha ba. Juyowa ya kalle ta, sai ta saka maganin a baki ta kora da ruwa, sai ta ga ya juya ya fita daga ɗakin gaba ɗaya ba tare da ya ce mata ƙala ba. Ƙirjinta ta dafe domin ba ƙaramin bugu yake mata ba. Ta kalli inda ya bi ta ga baya nan, ta yajiyar zuciya ta ce, Allah sarki, ni na ma manta da magani na, ashe shi bai manta ba, jira yake na tashi. Sai kuma ta taɓe baki ta ce, to ba dole ya so na warke ba tunda ɗan uwansa ne silar komai. Ta faɗa tana buɗe na shafawar tana shafawa. Bayan ta gama ta mayar da su leda. Ta tashi kenan ta ji ana buga ƙofar, sai ta yi ɗan jim gudun kar ta buɗe a samu matsala. Jin ana ta bugu ya saka ta nufar wajen ta buɗe ƙofar. Balarabe ta gani sanye da riga fara da wando baki da tsintsiyar shara a hannunsa. Cikin harshen Larabci yake mata magana amma bata gane me yake nufi ba. Asad ta gani a bayansa sai ya juya suna magana da Larabci kafin ya kalle ta. Irin kallon da yayi mata ba sai ya ce mata komai ba, ta fahimta. Ta yi baya, shi kuma Balaraben ya wuce zuwa ɗakin ta. Dama nan ne bai gyara ba. Asad ɗakin sa ya niyyar shiga sai ya kalle ta da hannu yayi mata alama da ta shiga. Yayi baya ta fara shiga, sannan shi ma ya shiga ya karasa inda kayansa suke yana dube-dube. Sai lokacin ne Rauda ta fahimci wanda suke yin shara, tana girgiza kai tana jinjina aikin kuɗi, wato in kana da kuɗi komai ma yi maka za a yi. Asad kuwa yana ɗaukar abin da yake nema ya fita, dan ta sake bashi haushi ba ma ɗan kaɗan ba. Sai da ta tabbatar da ya fita sannan ta fito ta shiga ɗakin ta, ta gan shi tsaf da shi kamar kar ta daina kallon sa. Komai yayi kyau. Ta shiga ban ɗaki nan ma kamar ka zauna ka ci abinci saboda yanda yayi kyau. Falon ta fito ta zauna ta ma rasa me za ta yi, sai kawai ta fara karatun Alƙur'ani a fili. Ta jima tana yi, shauƙin karatun ya ɗebe ta ta yi da yawa sosai. Sai da aka yi la'asar sannan ta tashi ta yi sallah ta dawo ta ci gaba da karatun nata don bata san abin da za ta yi ba. Tana cikin karatun ne ya shigo, bata ji shigowarsa ba ma tana karatun. Ya zauna kusa da ita yana sauraron abin da take faɗa yana kallon ta. Jin yadda take karatu da ƙwarewa, kana ji ka san ba 'yar koyo bace, ta iya sosai, haddar ta zauna sosai a kanta. Limshe ido yayi yana jin santa na ƙaruwa a zuciyarsa, fushin da yake yi da ita yana raguwa. A hankali ya samu kansa.
Kansa da yin murmushi yana kallonta. Har lokacin bata san yana yi ba, sai da ta je ƙarshen aya ne sannan ta tsaya ta kalli falon, ta gan shi a zaune amma ba ita yake kallo ba. Tana so ta yi masa magana amma tana jin tsoron hakan, gudun kar ya yi mata banza, dan ba son hakan take yi ba. Sai ta ja bakinta ta yi shiru, amma nasihar da Umma ta yi mata ce take mata yawo a kanta. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba, ganin sunan mai kiran sai ya share bai ɗauka ba, ya ci gaba da kallon waje ɗaya kamar mai neman wani abu a bangon da yake kallo. Tashi yayi ya shiga ɗaki, babu jimawa ya dawo da laptop a hannunsa ya zauna yana dannawa a hankali. Tasowa ta yi cikin dauriya ta dawo kusa da shi, kan kujerar da yake kai ta zauna ta kalle shi, ta ga ba ita yake kallo ba, ta ce, "Ka yi haƙuri idan na yi maka laifi." Cak ya tsaya da danna laptop ɗin da yake yi, ya juyo ya kalle ta, ya ɗauke kansa ya ci gaba da aikinsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Rauda ta ce, "Ba na so na yi magana a yi min banza, Allah ya sani." Ta furta cikin nuna rashin jin daɗin ta ga hakan kamar za ta yi masa kuka. Nan ma ya yi mata banza bai kula ta ba. Ta yunƙura za ta tashi, ya riƙo hannunta ta tsaya ba tare ta juyo ba. Ya dawo da ita ta zauna kusa da shi, har lokacin bai cika hannunta ba kuma bai ce mata komai ba. Ya ci gaba kawai da aikinsa. Wayarsa ta sake yin ƙara, ya kalla ya ga number Egypt ne. Ya ja ƙaramin tsaki ya ɗauka, ya danna speaker ba tare da ya yi magana ba. Daga can ɓangaren Muhibba ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Finally dai ka ɗauki wayata. Ni ko ba za ka yi min magana ba, in dai na san kana ji na hakan ya yi min. Ina sista na?" Gaban Rauda ne ya faɗi jin abin da take cewa. Bata san lokacin da ta kashe wayar ba. Ya kalle ta, ita ma shi take kallo, ta ce, "Haushinta nake ji." Sai ya murmusa kaɗan bai ce mata komai ba. Ita ma ta yi shiru bata ce komai ba. Suna nan zaune, hannunta yana cikin nasa, yana murza tafin hannunta a hankali ba tare da ya ce mata komai ba. Rauda wani iri take ji, hakan yasa ta ja hannunta za ta ƙwace, ya kuma riƙewa, ya kuma ƙi bata damar hakan. Sai ta kalle shi ta ce, "Me yasa baka ce mata ni matarka bace?" Bai daina abin da yake yi ba. Kusan sakan 10 da yin maganar ta sannan ya ce, "Me yasa ke baki ce ba?" Mamakin abin da ya ce ta yi, ta kalle shi ta ce, "Faɗar a kanka yake ai ba ni ba, saboda ni ban santa ba." Murmushi ya kuma yi bai ce komai ba. Ita ma bata kuma yin magana ba, amma ta ji daɗi da ta ga yayi murmushi. Sallar magariba ce ta tashe shi daga wurin, ya je masallacin hotel ɗin yayi sallah. Bayan ya idar ya dawo yayi wanka, ya saka doguwar riga fara sai kyalli take yi. Ya ɗauko makullin mota da wayarsa ya fito falon. A zaune ya ganta da alama ta yi wanka, dan ya ga ba kayan ɗazu ne a jikinta ba. Doguwar riga ce mai mayafi a jikinta. Ya kalle ta ya ce, "Tashi mu tafi." Abin da ya faɗa kenan ya fita. Ta bi shi da kallo ta ce, "Ko ina kuma za mu je? Oho, ba ma ku fita ɗin ba, ya kasa yi maka magana." Ta faɗa tana yafa mayafinta, ta bi bayansa, ya kulle ƙofar suka shiga elevator suka sauka. Ba su wuce ko ina ba sai Egyptian Museum Cairo, inda komai na tarihi yake tun daga kan gawar Fir'auna har zuwa kayan tarihin da ya faru a ƙasar Misra akwai shi a wajen. Sun sha yawo sosai, kasancewarsa babba ɗan masu mulki kuma wanda ya yi karatu a ƙasar Larabawa. Shugaban mai kula da wajen ya san shi, har inda gawar Fir'auna take ta asali sai da suka je. Ba a nuna wa mutane ta asalin sai wacce suka yi creating suka ajiye, sai manyan mutane. Asad da Rauda kam sun shiga ciki an nuna musu. Ana ta nuna musu, Rauda sai ɗaukar hoto take yi, hannunta yana cikin nasa. Ya lura da ta yi farin cikin zuwa wajen, shi yasa shi ma ya ji daɗin zuwan. Rauda mamakin yadda aka san shi a wajen take yi, wani ɓangare na zuciyarta kuma ta yi farin cikin hakan, wani ɓangaren kuma aka san hakan. Bayan sun gama da nan suka wuce shagon Japanese restaurant, babban gidan cin abinci a ƙasar Egypt cikin garin Cairo. Suka zauna a teburan da aka tanada, har lokacin murmushi take yi. Ya kalle ta suka haɗa ido, sai ya yi murmushi shi ma, sai ta haɗe fuskar ta ita kuma. Yanayin garin Larabawan yana burge Rauda sosai. Ganin dare yayi amma kamar ba dare ba. Mutane sai zirga-zirga suke yi abinsu. Abinda suka yi oda aka kawo musu suka fara ci. Juyawar da Rauda za ta yi ta ga Muhibba a bayan su, sai murmushi take musu. Karamin tsaki ta ja ta dawo da kallon ta gare shi, ya kalle ta da alamun me ya faru. "Baƙuwarka ce." Muhibba ya gani ta ƙaraso, ta zauna kusa da shi tana kallon sa tace, "Ban yi niyyar zuwa jan ɗin nan ba, ashe rabon zan ganka ne ya fito da ni." Bai ce mata komai ba. Ta kalli Rauda tace, "Sister, ya kike?" A daƙile Rauda ta amsa mata. Ta sake dawo da kallon ta ga Asad tace, "Handsome, ka yi min magana mana." Nan ma bai ce mata komai ba. Hannunsa guda ɗaya da yake kan tebul ɗin ta ɗora nata a kai yana kallon ta, shi kuma ya tsaya cak da cin abincin. Kallon hannun nasa yayi ya kalle ta, bata ɗauke hannun nata ba, sai murmushi da take yi tace, "Please ka yi magana mana." Asad ya kalli Rauda ya ga ita ma shi take kallo. Ya kalli Muhibba ya janye hannunsa kana ya ce, "Ki rabu da ni dan Allah." Tace, "I can't, handsome, ina son ka sosai, ina so na kasance matarka ta har abada. Dan Allah ka bani dama na nuna maka so da ƙauna." Yatsunsa ya murza ya nuna Rauda da yatsa yana kallon Muhibba ya ce, "She's my wife, dan haka ki mutunta kanki kuma ki rabu da ni." A tare ƙirjin mata biyun ya buga. Muhibba ta kalli Rauda, ita ma Raudan kallonta take yi. Kafin Muhibba ta yi murmushi ta ce, "No handsome, Na san wasa kake yi, na san baka da aure, dan kana so na rabu da kai kar ka yi min ƙarya. Banza ya yi mata ya girgiza kansa, ta kuma cewa ba wasa nake ba, ina son ka, ka kalle ni ina da kyau da ilimi, zan dace da rayuwarka. Please and please ka taimake ni handsome. Maganarsa ce ta katse magana da take inda yake cewa ina girmama mace, shi yasa ban dakatar da ke batun farko. Rauda is my lovely wife, not my sister. So ki ƙyale ni, bana son takurawa. Ya faɗa da alamun ya fusata, yana kallanta dan ya gaji da bibiyarsa da take yi, shi yasa yayi maganin abin. Kallon Rauda take yi da mamaki, ganin abincin da take ci duk da yanayinta ya canja. Da ka kalle ta zaka gane hakan. Ta nuna ta da yatsa ta ce, wannan abar ce matarka? Ka daina irin wannan wasan handsome, baka dace da yin ƙarya ba. Babu wanda yayi mata magana, ta sake kallon Rauda ta ce, kalle ta fa ka gani, ta yaya wannan abin zai zama matarka dan Allah? Ta sake kallon Rauda sai ta yi dariya ta ce, na san kana min wasa ne, amma wannan ai sai dai ta zo a housemate ɗinka amma ba matarka ba. Kalli fuskar ta fa dan Allah dan Annabi. Dukan table ɗin da yayi da ƙarfi ne ya hana ta ƙarasawa saboda yanda ta tsorata. Ya kalle ta yana cije baki yana nuna ta da yatsa cikin fushi da ɓacin rai, amma bai yi magana ba. Rauda ce ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe, bai kalle ta ba yayi gaba. Rauda ta kalle ta bayan ya wuce ta ce, ni da kike rainawa na fi ki sau dubu a wajensa, da a bashi ke gwara a bashi matacciyar dabba marar motsi. Ki duba yadda yanayinsa ya canja da kika faɗa min magana, ko a nan zaki tabbatar da matsayin da nake da shi a wajensa. Ki nemi wani, wannan kam nawa ne ni kaɗai. Ta faɗa tana wucewa ta barta a zaune tana kallon su. Muhibba miƙewa ta yi tsaye ta ce, no, wallahi hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu ta yadda za a yi wannan abar ta zama matar handsome kamar Prince. Sai na tabbatar na gano gaskiya ko ma menene. A mota ta same shi, ta shiga motar ta zauna, ya ja motar suka bar wajen. Kana kallon sa ka san ransa ɓace yake sosai, har suka koma bai yi magana ba. Suna shiga ɗaki sai ya shiga, ita ma ta wuce nata ɗakin. Jikinta duk yayi sanyi. A haka ta yi wanka ta yi sallar isha'in da ke kanta, ta shirya cikin kayan bacci riga da wando masu santsi ta fito falo. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 1 na dare, ta nufi ɗakin sa jikinta duk a sanyaye, ba tare ta san abin da zai kai ta can ɗin ba. Ta tura ƙofar a hankali sai ta hango shi inda ta same shi a jiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi